غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه النور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina kuke a faɗin duniyan nan, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma muna jaddada muku mara balale a wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani. Shirin Dausayin Alƙur'ani ba baƙon shiri ba ne a wurin da yawa daga cikin masu kallon wannan gidan TV na Wisal Hausa. Kamar yadda muka saba, shiri ne da yake tattauna wasu muhimman al'amura da suka shafi Alƙur'ani mai girma, littafin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin wannan shiri mukan gayyato malamai masana Alƙur'ani mai girma waɗanda suka maida karatun Alƙur'ani da karantar da shi da fahimtar ma'anonin shi a matsayin wato aikinsu da kuma sana'arsu. A yau a cikin shirin namu muna tare da ɗaya daga cikin waɗannan malamai wanda muka saba gayyatowa a cikin wannan shiri namu, shine Dr. Jamil Muhammad Sadis. Akarmakallahu, muna maka mara balale zuwa shirinmu na Dausayin Alƙur'ani. Kamar yadda muka saba a farkon kowane shirinmu, musamman idan ya zamana baƙon namu a fitowar shi ko bayyana shi ta farko kenan, mukan ba da takaitaccen tarihi akan shi baƙon namu. Malam Dr. Jamil Muhammad Sadis haifaffen jihar Kaduna ne a Najeriya, a garin Zaria. Kuma Malam Dr. Jamil Muhammad Sadis ya yi karatunsa na matakin firamare da sakandare a cikin garin Zaria. Haka zalika Allah Subhanahu wa ta'ala ya albarkace shi da samun ci gaba da karatu na gaba da sakandare, wato matakin jami'a kenan, a garin Madina, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ya azurta shi da samun karbuwa a wannan mashahuriyar jami'ar da muka sani ta Madina, wato jami'ar Musulunci kenan da ke garin Madina. Ya zo ya yi karatun shi na matakin digiri na farko a wannan jami'ar a tsangayar karatun Alkur'ani mai girma da kuma tafsirin shi. Bayan ya kammala wannan mataki, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sake yi masa wata ni'imar ta ci gaba da rayuwa a garin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya sake ɗaurawa da karatunsa na digiri na biyu a dai ita wannan tsangaya ta karatun Alkur'ani mai girma da kuma tafsirinsa. Bayan ya kammala wannan mataki na digiri na biyu, ya yi shi wannan digirin nashi na biyu ne a ɓangaren ƙira'o'in Alkur'ani mai girma. Sannan baya ga haka, Allah Subhanahu ta'ala har ila yau ya sake yi mishi wata ni'imar kuma ta ɗaurawa da karatun digiri na biyu a dai ita wannan tsangaya a kuma wannan ɓangare na fannin ƙira'o'in Alkur'ani mai girma, a inda ya ɗaura da digirinsa na uku. Ya kammala wannan digiri nasa na uku a halin yanzu. Saboda haka malam malami ne mai bincike kuma dakta ne masani a ɓangaren Alkur'ani mai girma da kuma ƙira'o'in shi. Saboda haka jama'a masu kallon mu, sai mu buɗe kunnuwanmu domin sauraron fa'idodi da bayanai masu ma'ana da amfani da malam zai mana a cikin shirin namu na yau. Babban maudu'in da za mu tattauna a cikin shirin namu na yau shine hanyoyin tasirantuwa da Alkur'ani mai girma. Akarmakallahu, mai tambaya zai iya yin tambaya.
Shi Alƙur'anin nan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi, ya ba shi wannan daraja da kuma ɗaukaka a tsakanin sauran littattafai da ya saukar da shi zuwa ga annabawan shi. Menene babban makasudin saukar da shi wannan littafi mai albarka zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya isar da shi zuwa ga al'ummar shi?
أعوذ بالله السميع العليم، وبه نستعين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Kai tsaye amsa akan tambayarka, kamar yadda muka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ma wannan al'umma ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, ya mata wata ni'ima wacce ta cancanci duk wani musulmi mumini duk sanda ya tuna ta ya riƙa jaddada godiyarsa ga Allah Subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'imar. Wannan ni'ima kuwa ita ce ni'imar saukar da Alƙur'ani. Hakika Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauko da shi ne domin ya zama shiriya ga al'umma, ya zama haske ga mabiyan manzan tsira sallallahu alaihi wasallam. Sanin cewa wannan littafi ya sauko ne da wani makasudi, ma'ana na ya zama shiriya, ya zama haske, wannan yana hukunta ashe akwai wani babban aiki da wata babban manufa wacce Allah Subhanahu wa ta'ala yake so mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi ƙoƙarin samunta ko kuma cin gajiyarta a ƙarƙashin wannan littafi mai albarka. Babban wannan gajiya ko babbar manufar saukar da Ƙur'ani ita ce Ƙur'ani ya zamana ya shiga sasannin jikinmu a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Ya kasance mun tasirantu da Ƙur'ani. Ya kasance motsinmu da tsayawanmu, tafiyarmu da jan burkinmu a cikin al'amura na yau da kullum, ya kasance Ƙur'ani ya zama mana madubi wanda za mu riƙa kalla, wanda zai setin tafiyarmu wacce za ta kai mu ga yardan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ma'ana rayuwar gabaki ɗaya kenan.
Ƙwarai da gaske. Wannan shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ma'ana Ƙur'ani littafin Allah ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi domin wata hikima guda ɗaya. Wannan hikimar ita ce zukatan bayi su tasirantu da wannan littafi, tasiri irin wanda zai musu jagora a cikin rayuwarsu, ba tasiri na yanzu da kaji ba, kaji an karanta ka tasirantu, an jima kuma ka manta.
Mutum ya manta, na'am.
Tasiri na wanda za ka samu guzirin tafiyanka. Wal yatadhakkara ulul albab, sannan kuma masu cikakken hankali wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu baiwa da hangen nesa su samu izina, su samu abin da zai riƙa tunatar da su abin da ya kamata su Wanda zai ƙara musu ƙaimi da zaburarwa ƙwarai da gaske.
Yana zaburar da su.
Kaga a nan Allah Subhanahu wa ta'ala bai ce liyadabbaru ayatihi ya shiru ba, a'a, sai ya ce wal yatadhakkara ulul albab.
Albab.
Ma'ana wannan ya kasance sun samu wani guzurin da ko da bayan mantawa, ko da bayan sun ji wata aya sun manta abin da ta kunsa, to an jima da sun tuna, tunawar za ta zaburar da su su ƙara dage damtse wajen amfanuwa da abin da yake cikin Ƙur'ani. Wannan kuma shine abin da har wala yau Allah cikin littafinsa mai albarka ya ƙara cewa da al'umma: afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Ma'ana, me yasa al'umman nan da aka saukar musu da Ƙur'ani wasu daga cikinsu ba sa tadabburi, ba sa tasirantuwa, ba sa ɗaukan izina da darussa daga Ƙur'ani? Koko a zukatansu akwai wasu mukullai da kwaɗina ne da aka yunƙe zuciyan aka rufe ta, wacce ta haifar da Hasken Ƙur'ani ba zai kutsa ba.
Wato ma'ana kamar an musu wani kan dagarki kenan daga fahimtar Alƙur'ani da kuma tasirantuwa da shi, Wani shamaki.
Yawwa, sosai kuwa, sosai sosai kuwa, an shamaki, yawwa. So idan in muka lura, za mu ga cewa Allah a nan abubuwa guda biyu ya ambata.
Na'am.
Tadabburi, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ma'ana sai ka zaɓi ɗaya daga ciki, kamar yadda wani mai hikima yake cewa huma tariqani ma lil mar'i ghayruhuma fanzur li nafsika madha anta takhtaru.
Taro.
Ma'ana hanyoyi ne guda biyu, mutum in dai ya ansa sunan shi mutum bai da wata hanyar da zai zaɓa illa ɗaya daga ciki, ko dai ya kasance cikin masu bayin Allah masu tasirantuwa da Ƙur'ani, masu haskakuwa da hasken Ƙur'ani, masu amfanuwa da ciyar da zuciyarsu abinci wanda yake mai ɗanɗano na Ƙur'ani, ko kuma ya kasance cikin ɗayan hanya wanda muke fatan Allah ya kare mu, waɗanda za su kasance ba su samu wannan amfanin ba, ba su samu wannan tasirantuwa, ballantana har albarkan Ƙur'ani ta zama ta kutsa cikin zuciyarsu da kuma gabansu ba kenan.
Na'am. Na'am. Ɗayar hanyar. Na'am, to Allah ya datar da mu da ya sanya mu daga cikin bayinsa masu tasirantuwa da Alƙur'ani.
Amin.
Kenan malam, in na fahimce ka, shi wannan Alƙur'anin ba wai maƙasudin saukar da shi kawai mutane su karanta shi ba, a haddace shi, a riƙa rera shi a bakuna ba. Ma'ana babban abin da ake so shine zuciya ta tasiranta da shi kuma ta yi aiki da shi.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
Na'am. To idan ya zama haka akramakallahu, dole na san masu kallo za su so su ji wasu hanyoyi ne ya kamata a ce mutum ya bi wurin tasirantuwa da shi wannan Alƙur'ani mai girma da kuma wannan zance na Allah Subhanahu wa ta'ala mai tsarki a dunƙule.
Gaskiya ne. Hanyoyin na da yawa, amma za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu ambaci muhimmai daga ciki.
Na'am.
Amma kafin nan na ji ka ambaci wata gaɓa mai muhimmanci wacce take da alaƙa da abin da muka faɗa a baya na ɓangaren cewa babban manufar ba ita ce a yi ta yawan hadda ba tare da tasirantuwa ba.
Na'am. Na'am.
Wannan gaskiya ne. Abin da ke ƙara tabbatar da haka shine duk sanda makarancin Ƙur'ani ya zamana babbar manufarsa ita ce ya samu yardar Allah, ya samu yabo a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala, ya samu haske irin wanda Allah ya zuba a cikin wannan littafi, to lokacin ne ya taka mataki na farko wanda zai cikin taimakon Allah wannan zai zama sa jagora wajen tasirantuwa da Ƙur'ani.
Na'am. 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 Na'am.
Amma kuma duk sanda mutum ya kasance babban maƙasudin shi ya haddace Ƙur'ani, kawai ya ta rera tilawa, ya ta rera karatu ba tare da kallon me ayoyin ko haruffan da yake karantawa suka ƙunsa ba, to me wanda ya siffanci da wannan siffar, shaiɗan yana kusa da ya ribace shi, don zai zama babban burinsa shine ya kasance me mutane za su faɗa na yabo akan yanayin karatun shi ko yanayin haddan shi, wanda kuma wannan babban matsala ce a rayuwar makarancin Ƙur'ani, kamar yadda wani mai hikima yake cewa kam qari'in fin nasi yuhmadu dhikruhu wa yakunu inda Allahi ghayra hamidi ya qari al-Qur'ani la tarkan ila hubbi thana'i wa mantiqi tamjidi.
Suke ƙunsa ba, na'am. Ƙwarai a kan shi. Na'am. Na'am.
Ma'ana yake cewa da yawa za ka samu ɗaya daga cikin makaranta wanda ya shahara da karatu, ƙila malami ne na Ƙur'ani, to amma gashi kuma mutane suna yaba mai da abin da baiwar da Allah ya masa, to amma saboda wani rukuni babba da aka rasa na wajen samun tasirantuwa da Ƙur'ani da kuma, yawwa, ƙwarai da gaske, sai ya zamana haƙiƙanin lamarin shi a wajen Allah ba abin ƙimantawa ba ne, ba abin bashi wani matsayi na musamman ba.
Na'am. Na'am. Da abin da yake karantawa. Na'am.
To shi kayan nauyi ƙwarai da gaske, Allah ya kare mu.
Ma'ana sai ya zama kaman kayan nauyi kawai yake kenan. To Allah ya tsare mu.
Shi yasa ya ce to ya ƙari Alƙur'an la tarkan ila hubbi thana wa mantiqi tamjidi, ya kai makarancin Ƙur'ani ko wanda Allah ya masa irin wannan baiwa ta Ƙur'ani, ka sani baiwa ce da Allah ya zaɓe ka da ita. To tunda zaɓen Allah ne, kar ka yadda ka karkata zuwa ga san yabon mai yabo ko kuma girmamawa mai girmamawa.
Na'am. Mai girmamawa.
Ka nemi yabon Allah da girmamawan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai, don shi ne babban girmamawa kuma shi ne babban yabo.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To Allah ya datar da mu. Na'am, to sai gaɓar da muka yi ishara ɗin zuwa gare ta akramakallahu, abin da ya shafi hanyoyi da za su taimaka ma mutum wurin tasirantuwa da kuma Fahimtar ma'anonin Alkur'ani mai girma da aiwatar da su a rayuwa.
Gaskiya ne. To a gurguje, kamar yadda na ambata, hanyoyin na da yawa, amma masu muhimmanci a ciki, abu na farko, ya kasance shi makarancin Ƙur'ani ko mai jin Ƙur'anin ko mai karantawa, ya zama na Ƙur'anin yana da wani matsayi na musamman da wata daraja ta musamman a cikin birnin zuciyarsa.
Ma'ana a samu wata girmamawa ta musamman Da abin nan kimantawa ga Alkur'ani.
Sosai kuwa, sosai. Yawwa, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, ya kasance ɗan adam ma'abucin Ƙur'ani ko makarancin ko mai saurare ya kasance ya yadda da cewa lafuzzan da yake ji na umarni ko na hani a cikin Ƙur'ani da shi ake, ba wani ake ba shi labari a kai ba. A'a, ko kissa ce a cikin Ƙur'ani, ana so ka ɗauki izina da darasi a ciki. Idan umarni ne, kai mai saurare ko mai karanta Ƙur'ani ka yadda cewa da kai ake. Kuma bayan wannan shine ka yadda cewa zuciyarka ita ce ƙoƙon da zai ƙunshi wannan umarnin na Allah Subhanahu wa Ta'ala da shiryarwar da yake ma. So idan ka yadda da wannan, ka taka wani mataki na musamman wanda da yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala za ka samu tasirantuwa da Ƙur'ani.
Na'am, wannan hanya ta biyu kenan.
Yawa, eh. Hanya ta uku ita ce mutum ya kasance sanda yake sauraron Ƙur'ani, ya kasance zuciyar shi da bayan kunne kenan a matakin farko, da zuciyar shi ya kasance an samu kyakkyawan miƙa wuya da kyakkyawan saurare da kyakkyawan jawuwa zuwa ga abin da yake karantawa yake tasirantuwa, sannan kuma ya kasance ya alakantar da abin da yake ji da rayuwarsa ta yau da kullum. Yawwa, wannan gaba ta uku kenan.
Gaba ta uku kenan.
Hanya ta huɗu ita ce irin yadda shi mai karatu zai yi karatun, ko kuma irin salon da mai karatun yake yi har shi mai sauraro zai iya tasirantuwa da wannan karatun.
Da wannan karatun da yake yi.
Wannan ma Abu ne mai muhimmanci wanda shi ma yake da tasiri a cikin tasirantuwan ɗan adam ko bawan Allah da littafin mahaliccinsa. Abu na biyar shine ya kasance bawa ya samu wata kala ko wani nau'i na zuciya wacce take cike take da rayuwa da shiri na ko ta kwana ta ji menene ta saurara a cikin ayoyin Allah ko kuma ta karanta, yadda za ta yi sauri ta aiwatar Da shi, ƙwarai da gaske.
aiwatar da shi. To alhamdulillah.
Wannan kaɗan daga cikin hanyoyin kenan.
To alhamdulillah, ina ga bari mu ɗauki su waɗannan hanyoyin da dakta ya kawo mana ɗaya bayan ɗaya domin ya fayyace mana su filla-filla ta yadda masu kallonmu da sauraronmu za su fa'idantu sosai da waɗannan hanyoyi yadda ya kamata. Bari mu ɗauki hanya ta farko, dakta, da ka kawo cikin waɗannan hanyoyi da suke taimaka ma bawa wurin tasirantuwa da Alƙur'ani mai girma. Ita ce abin da ka yi nuni zuwa gare shi na wato a samu wata girmamawa ta musamman da kuma kimantawa ta musamman zuwa ga Alƙur'ani mai girma daga shi mai karanta shi. Wani irin tsokaci za ka iya mana akan ita wannan gaɓar?
Gaskiya ne. To abu na farko, yana da kyau mu fahimci cewa girmama Ƙur'ani ma shi kaɗai ibada ce.
Na'am, wato ibada ne mai zaman kanshi.
Ƙwarai da gaske, ibada ce wacce sosai kuwa, Sosai kuwa.
Mutum zai samu lada na musamman a kai.
Hakika babu shakka duk wanda ya fi ka ya fi mutum, duk wanda ya fi mutum girmama Ƙur'ani, to ya fi shi daraja a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala ta wannan ɓangaren. Saboda girmama Ƙur'ani alama ce na rayuwar zuciya.
Gaskiya ne. Sosai.
Alama ce ta cikakken imani. Alama ce har wala yau wacce take tabbatar da sanin girman mai lafazin, wanda shine Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mai littafin, gaskiya ne. Tunda girmama Qur'ani girmama Allah da ya saukar da shi Qur'ani ne.
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske. Wannan kuma shi zai taimaki makaranci ko mai sauraron Ƙur'ani ya iya bambance tsakanin maganar da ya saba ji yau da kullum ko umarnin da ya saba ji da kuma umarnin da yake cikin Ƙur'ani, saboda umarnin cikin Ƙur'ani na mahaliccinsa ne.
Na Mahaliccin talikai ne baki ɗaya.
Ƙwarai da gaske. Wannan kuma umarni na yau da kullum da yake ji Ko kusa ko alama bai kai wancan matakin ba. Shi yasa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub.
Ƙwarai da gaske. Min taqwal qulub. Gaskiya ne.
Ma'ana abin da yake babu shakka babu kokonto a kai shine duk wanda yake girmama sha'airullah, ma'ana alamomi kaɗaituwan Allah Subhanahu wa ta'ala da alamomin girmansa da wajajen ibadarsa wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zuba a bayan ƙasa, wanda wannan babban alama ta farko ita ce Ƙur'ani.
Alƙur'ani, ƙwarai da gaske, tunda shi magana Allah ne kai tsaye.
So ƙwarai gaskiya ne, ƙwarai kai tsaye magana ce ta Allah wacce aka saukar shirya ga al'umma.
Ƙwarai. Na'am.
Saboda haka Allah ya ce fa innaha min taqwal qulub. Lallai yin wannan fitowar wannan girmamawar daga zuciyan ɗan adam alama ce ta kai tsaye wacce take tabbatar da tsoron Allah da Allah Subhanahu wa ta'ala ya raya zuciyan wannan bawan da ita.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga wannan zai nuna ma matsayi da mataki na musamman da bawa zai taka in ya ƙoƙari ya ga cewa ya siffanci da wannan siffa ta girmama Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma wannan bai shafi girmama Ƙur'ani a takardan yawa ƙwarai da gaske.
A takarda ba kawai. Na'am.
Ya shafi girmama Ƙur'ani a umarnin shi, girmama Ƙur'ani a hannun shi, girmama Ƙur'ani a duk abin da ya shafi Ƙur'ani. Kai har ya shafi girmama makarantan Ƙur'ani.
Na'am.
Duk yana daga cikin abin da yake da alaƙa da wancan kai tsaye.
Gaskiya ne. Ma'ana in ka ga mutum makarancin Alƙur'ani, Allah ya karrama shi da haddace Alƙur'ani, ya zama mutum yana wato kimanta shi kuma yana darajta shi saboda daraja abin da yake ɗauke da shi kenan.
Sosai kuwa yawa saboda ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda ai su kansu annabawa abin da ya sa suka samu daraja, suka samu matsayi na musamman saboda wani zaɓi da Allah ya musu ya bambanta su da sauran mutane na hasken wahayi da ya sanya a cikin zukatansu.
Da sauran mutane. Gaskiya ne.
So shi ya sa malamai da makarantan Ƙur'ani su ne wanda suke biyowa bayansu saboda hasken imani da hasken ilimi na Ƙur'ani da na hadisan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya musu baiwa da su.
Na'am. Ma'ana suna ɗosanan hasken shi wannan littafi mai girma kenan.
Sosai haka, haka dai, haka dai, haka ƙwarai da gaske.
Na'am. To Allah ya datar da mu, Dokta. Lallai wannan yana da alaƙa kai tsaye da ainihin wato tasirantuwa da Alƙur'ani.
Amin.
Abin da ya sa na faɗi haka saboda so da yawa za ka ga ko a rayuwar mu ta yau da kullum ma, za ka ga mutumin da mutum yake girmama shi, yake ganin darajar shi, so da yawa idan ya faɗi magana yana ɗaukanta da muhimmanci kuma yana kimanta wannan maganan, ballantana kuma maganan mahaliccin mu mai duka baki ɗaya.
Haka. Gaskiya ne to ballantana kuma maganar Mahaliccin mai duka ƙwarai gaskiya ne, gaskiya ne ƙwarai.
To Allah ya datar da mu.
Amin, amin.
Sai wato hanya ta gaba da ka ambata daga cikin waɗannan hanyoyi da suke taimakawa wurin tasirantuwa da shi wannan littafi mai tsarki shine ya yarda da mutum zai samu a cikin zuciyar shi cewa lallai fa mutum ɗan adam yana cikin tsananin buƙatuwa zuwa ga Alƙur'ani mai girma a rayuwar shi, ya zama shine jagora a gare shi a rayuwar shi ta yau da kullum.
Gaskiya ne.
Wane irin ƙarin bayani za ka mana shi ma akan wannan hanya ita ma da wannan gaba?
Gaskiya ne. To a taƙaice ita wannan gaɓa gaɓa ce mai faɗi.
Na'am.
Sai dai babban abin da ya kamata mu lura da shi a ƙarƙashin wannan gaɓar ita ce, mu san cewa duk wani ɗan adam da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta, to rayuwarsa tana da tawaya.
Na'am.
Balma za ta iya kaiwa zuwa ga a kira shi matacce in dai babu rayuwar Ƙur'ani tare da shi. Ma'ana Ƙur'ani shine rai wanda yake busa ma jiki rayuwa ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Na'am.
So idan ya kasance a rayuwar ɗan adam, a rayuwarmu akwai rayuwa da Ƙur'ani dare da rana, to rayuwarmu mun samu kyakkyawar rayuwa wacce za a iya siffanta mu da mutane rayayyu ba matattu ba.
Na'am.
Amma matuƙar mutum ya rasa hasken Ƙur'ani da hasken shiriya ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, to yana cikin wani hali na duhu da halin mutuwa wacce take gashi haƙiƙani mai rai ne amma matacce.
Ma'ana gangan jikin ne kawai.
Sosai gangan jikin ne babu rayuwa.
Babu rayuwa.
Hakanan kuma samun mutum ya kasance akwai Ƙur'ani a cikin rayuwarsa, wannan wani mataki ne da ɗan adam zai taka na samun shiriya. Yauwa ma'ana duk wanda babu Ƙur'ani a cikin hidimominsa, a cikin rayuwarsa ta yau da kullum, to ɓatacce ne.
Na'am.
Har sai ran da ya dawo ya karɓi hasken Ƙur'ani da hasken hadisan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Hakanan kuma mutum maraya ne in dai bai tare da Ƙur'ani, har sai ya zo ya koma ƙarƙashin inuwar Ƙur'ani, ya samu lulluɓewa ta hasken ko ta inuwar da Ƙur'ani yake da ita, wacce take kowane ɓangare da kowane sashi na Ƙur'ani cike yake da irin wannan.
Ƙwarai da gaske.
Wannan shi yasa za mu ji da yawa a cikin Ƙur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala yana siffanta littafin shi da wasu siffofi ko sunaye wanda ke da alaƙa da irin wannan.
Na'am.
Misali, sai ka ji Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
Na'am. Ruhan. Na'am.
Sai aka yi amfani da ruh din ai ma mutane ishara zuwa ga cewa Ƙur'ani shine rayuwar zuciya.
Ruh. Na'am.
Kamar yadda ƙasa take ba ta da rayuwa in ba ruwa.
Ba ruwa. Na'am.
So haka Ƙur'ani yake, shine rayuwar zuciya. Hakanan kuma har wala yau za mu ji a wani waje Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa, yana siffanta Ƙur'ani da haske. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran.
Nuran mubina.
Ba a kan tsaya nuran ba kawai, aka ce mubina, haske, bayyanannen haske wanda baya buƙatan a ce ga hujjansa, a bayyane yake.
A bayyane yake, na'am.
Wa hal yasihhu fil adhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili.
Ila dalil.
Ma'ana, babu abin da ƙwaƙwalwa za ta iya gasgatawa har ta yarda da shi idan ya kasance muna cikin yini, yanzu ka ce in baka hujjan me yini. To hasken Ƙur'ani haka yake, baya buƙatan hujja saboda a bayyane yake.
Hujja a bayyane yake, na'am.
So ma'ana a nan duk wanda ya rasa hasken Ƙur'ani makaho ne, bai gani har sai ran da ya dawo ya koma kan tafarkin da zai a kan wannan tafarkin akwai hasken littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am. Alƙur'ani. Na'am.
Wannan shi ne.
Ma'ana Dakta, taƙaicen taƙaitawa, in na fahimci bayaninka, wannan yana nuna mana cewa kenan dai akwai buƙatuwar ya zama Alƙur'ani shine jigon rayuwar ɗan adam a ko da yaushe.
Rayuwa ƙwarai da gaske sosai kuwa, sosai.
Ya zama daga nan yake ɗaukan seti a rayuwar shi.
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske.
Shi yasa nakan ji malaman mu sau da yawa sukan hakaito wani, sukan kawo wani hadisi da aka rawaito daga Nana Aisha radiyallahu anha, an tambaye ta game da halin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nakan ji suna cewa ta ce sai ta ba wa shi mai tambaya ansa, ta ce shin baka karanta Alƙur'ani ne?
Radiyallahu anhu. Ƙwarai da gaske haka, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ai Alƙur'ani, Manzon Allah sallam halayen shi shine Alƙur'ani.
Wannan ƙwarai da gaske.
Eh, kaga wannan yana ƙara tabbatar da wannan bayani da kai mana.
Kaga sosai kuwa. Sosai kuwa, sosai kuwa.
To Allah ya datar da mu, eh, Allah ya mana jagora.
Amin, amin. Amin, amin.
Lallai bayani ya ɗauko daɗi sosai, kuma sai dai kamar yadda Hausawa sukan ce laifin daɗi ƙarewa.
Na'am.
Tabbas waɗannan bayanai da Dakta ya koro mana bayanai ne masu daɗin ji masu kuma daɗaɗa zuciya. To amma sai dai lokaci ya kawo jiki, Dakta.
Haka ƙwarai.
Saboda haka muna baka haƙuri, za mu ɗan dasa aya a nan.
Babu laifi, alhamdulillah.
Amma dai muna alƙawarta ma masu kallon mu cewa insha Allah ba za mu bar Dakta ba, za mu sake miƙa ƙoƙon baranmu ta gayyata, lallai a sake amsa mana gayyata domin masu kallon mu su ci gaba da jin waɗannan bayanai masu daɗin saurare kuma da waɗannan fa'idodi masu tarin yawa.
Gaskiya. Gaskiya ne gaskiya.
A duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin. A madadin sauran abokan aiki na, muna miƙa godiya zuwa ga Dakta akan wannan amsa gayyata da ya mana a wannan gidan TV na Wisal Hausa. Sannan kuma ku masu kallon mu da kuka ba da lokacin ku wurin sauraro da kallon wannan shiri namu na Dausayin Alƙur'ani, muna muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه